بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 27 ga watan 12, watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 8 miladiya shekara ta 2021. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, inda muke kawo muku karatu na game da abin da addini ya tanada game da tsarin mulki, tun daga babban shugaba, amir ko khalifa ko sultan, har abin da ya sauko zuwa ga mataimakan shi irin ministoci da gwamnoni, da abin da ya shafi shugabannin wasu wurare irin alƙalai da sauransu. Muna babi na 11 mai magana game da shugabanci game da abin da ya shafi zakka. Mun ji ashe zakka ɗaya daga cikin abubuwa ne na economy na musulunci, tattalin arziki na daula ta musulunci, wadda saboda mahimmancin zakka Allah Maɗaukakin sarki ya saka ta ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, wanda zakka ɗin rashin ba da ta yana iya sama har a yaƙi mutum ko ma a ƙwato dukiyar da ƙarfi. Dan shi ne a koda yaushe Allah ya faɗi sallah sai kaga an gwama ta da zakka. Aqimu salata wa atu zakata. Allazina yuqimuna salata wa yutuna zakat. Suna tsaye da sallah sannan suna ba da zakka. Ashe idan mutum yana yin sallah amma bai ba da zakka kamar bai ba. Kamar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake gaya ma Sayyidina Umar, yake cewa la uqatilanna man farraqa bayna salati waz zakati. Wallahi zan yaƙi duk wanda ya raba abubuwa biyu wayanda Allah ya haɗa tare, sallah da zakka, zan yaƙe shi. Don haka mun ji babubuka daban-daban game da zakka, mun ji dukiyar da ake fitar ma zakka, mun ji yadda ake fitar da zakka. Yanzu muna fasali na kusa ga ƙarshe a babi na 168 a layi na ƙarshe daga ƙasa, wanda a wannan fasali ɗin yana magana game da waɗanda ake ba zakka. Mun ji ashe waɗanda ake ba zakka su ne wannan simfin mutane, 8 categories na mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Suratul Tauba aya ta 60, inda Allah ke cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wannan zakka, wannan Nau'uka na mutane guda takwas su ake ba zakka. A satin da ya gabata mun ji waye ake ce matalaka. Mun ji talaka ashe shine wanda kullum sai ya je ya nemo, shi ake ce makuta yaumin. In bai fita ba yau to sai dai ya kwana da yunwa. To shine ɗaya ko na farko a wannan category ɗin. Mun ji abin nan na biyu wanda ake ce ma miskini. Shi ko miskini ashe wanda yana da amma abin da yake da shi bai isa shi, shi ma ana ba shi zakka. To yau za mu shiga nau'i na uku, su ne al'amiluna, masu aiki akan zakkar suwaye. To sai mu je shafi na 168 layi na ƙarshe. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce summa sahamu thalis sahamul amilina alaiha wa hum sinfani المقيمون بأخذها وجبايتها، والثاني المقيمون بقسمتها وتفريقها من أمين ومباشر متبوع وتابع. جعل الله تعالى أجورهم في مال الزكاة لئلا يؤخذ من أرباب الأموال سواها، فيدفع إليهم من سهمهم قدر أجور أمثالهم، فإن كان سهمهم منها أكثر رد الفضل على باقي السهام، وإن كان أقل تممت أجورهم من مال الزكاة في أحد الوجهين ومن مال المصالح في الوجه الآخر. ما لك cewa sai nau'i na uku, nau'in da ake ba zakka su ne al'amilina alaiha, su ne waɗanda suke aiki akan zakka ɗin. Ya ce sun kasu gida biyu. Na farko su ne ahaduhuma almuqimuna bi akhadhiha wajibayatiha, su ne waɗanda suke zuwa su karɓo ta da tattara zakat, su je a su karɓo zakka su tattara ta a ga cewa yau an samu miliyan kaza na zakka. To su ne suna ɗaya daga cikin masu aiki akan zakka ɗin nan. Ashe a daula ta musulunci, shugaba na musulunci zai saka waɗanda suke zuwa karɓar zakka. Idan lokaci ya yi, an san kowa list ɗin shi da lokacin da yake ba da zakka, sai a je a karɓo zakka domin a sa ta a cikin taska, cikin diwan. Kamar yanzu wasu ƙasashe suna da diwani na karɓar zakka, kamar ƙasar Sudan suna da diwanin zakka, wato treasury ne na asusu ne wanda ake tattara zakka a tara ta sannan a raba ta ga wanda suka cincince ta. To ya ce nan masu aiki ya ita su ne wanda suke karɓo ta su tattara ta. Wasani nau'i biyu na biyu na wa'annan masu aiki akan zakka, ya ce su ne almuqimuna bi qismatiha, su ne wa'anda suke tsayuwa ga rarraba ta. Wa'ancan sun karɓo sun rarraba, su kuma wa'annan za su rarraba. Wa tafriqiha, a raba ta daidai inda ya kamata, shine tafriq, rarraba ta tun daga wanda suke aiki nan, daga sakataren wannan diwan din, ila executive secretary ne aka saka mishi, tun da gare shi mai rubutawa ne da mai zuwa ya ba wanda ake ba zakka da wanda ke rubutu, duk da duk wani abu da ake yi na logistic na zakka shina cikin wannan. Mala ya ce Allah ja'alallahu ta'ala ujurahum fi maliz zakka. Wa'annan nau'in na mutane masu aiki a ma'aikatar zakka, Allah ya saka biyan albashinsu shine ujur, ladarsu, li Allah yu'khadhu min arbabiz zakati a arbabil amwali, domin kada kuma sun ba da zakka kuma a koma karɓar wani abu daga gare su. Ƙila zakkarka miliyan 2 ne, ka ba da zakkan miliyan 2, sannan kuma a zo a aza maka wani haraji a ce ka ba da kuɗi na transport na mai da sauransu. Kun gani? Ashe musulunci duk wata hanya wadda za ta iya sa A samu matsala wajen zartar da aiki tana toshe shi, musulunci na toshe shi. Yanzu da an ce shi mai ba da zakka shi zai biya cikin kuɗin zakka waɗanda suke aikin zakka, da sai an samu corruption ya shigo. Dan ƙila zai iya a ƙirga dukiyar shi, abin da ya kamata ya ba da miliyan 3, amma saboda suna kwaɗayin wani abu a hannun shi sai su ba da, sai ya ba da miliyan 1, ya ba su miliyan 1, shi kenan miliyan 1 ya saka aljihu. To mala ya ce domin kada a karɓi wata dukiya bayan zakkar da aka ba su. Don haka ana ba su gwargwadon kasonsu na irin aikin ire-irensu. Ashe ga musulunci ana kula in za a baka lada ko albashi, ana duba me ke isarka. Shi ne ce amsali ƙadar ujuri amsalihim. Ashe wannan misali a nan mataki criteria ɗinmu ta zamani, bai kamata abin da aka ba mai digiri a ba mai diploma ba. Wanda yake da diploma bai kamata abin da aka ba shi a ba mai sakandariyan ba. Don haka gwargwadon experience na mutum da gwargwadon aikin da yake shine ƙadar ujurihim. Ashe a musulunci ana duba gwargwadon wahalarka sai a yanke maka albashi. Haka ake so. Ina gan ko a gwamnatance akwai ko? Akwai ko? Waɗanda suke abin nan na wages da salary ko? Amma ma'aikatan na aiki? Eh? Suna aiki amma ana yin yadda ya kamata. Eh? Akwai matsala. Dan ni na san yadda ake, yadda wasu suke aiki ba wasu ba haka suke aiki ba. Kai dai in you are opportune ka kasance wuri kaza, ko gwargwadon aikin ka yayi haka ko bai yi ba, za a baka kaza. Bugun ɗayan kaɗi ake. In kuma you are not opportune na kasance kaza, komi in ka yi aiki kamar baban jaki, abin nan da za a baka. Yanzu misali wanda suke ministries da wanda suke parastatals. Kun gane? Wanda suke parastatals za ka ga cewa kila saboda wasu abubuwa da aka duba ko aka abin nan ko haka, abin nan da ya yi creating, me ake ce mashi? Law ɗin da ya yi creating ɗin wannan haka ya ce a ba su, haka za a ba su. Waza suna da aiki ko su abin nan ko ba su ma da aiki, haka za a ba su. To adalci na musulunci shine kowa gwargwadon irin yadda ake yake wahala za a duba daidai wannan a bashi albashi ne. Wannan da yawa yana rage corruption. Shi kan corruption koyaushe akwai shi. Rashin gaskiya koyaushe akwai ta. Kakka yi zaton cewa wai ko wata daula da aka magana har waɗannan ƙasashen da muke koyo a kansu ko su akwai corruption. Sai dai to the minimal ko kuma baya fita irin gashi kowa ana cin hancin kowa ya sani. Amma ita rashin gaskiya ba a cewa ba a abin nan nata. Ba iyakar gaskiya ba alƙalai? Eh? Je alƙalan ƙasar America, kowanensu na Supreme Court ɗin shina da jam'iyyar da yake aligned to kuma yake da sympathy a kanta. Kun gane ko? To don haka ba wai amma abin da ake a rage, to alal aƙalla wanda yake da contentment in ya zama ana ba shi gwargwado abin da yake biya mashi buƙata, to za ka ga cewa lalle abin ya ragu. Shi kuma sannan wasu ba za su koyo ba, don shi ɗan adam idan ya shiga da niyyar cewa ya biya buƙatar shi abin da ke isa shi ba zai tsaya nan ba. To don haka ashe kenan in ana son a taimaka masu ma 'yan ƙasa su rage corruption, su ma sai an duba gwargwadon wahalar su da abin da ke isa su. Wannan kenan. Kuma wannan shi ke sa in mutum gwargwado yana da abin da ke isar shi, jama'a duk wani buge-buge ba zai yi ba. Yanzu duk ma'aikatan gwamnati a doka cewa ba su yin wani aiki domin ya zama sun me sun tsaya ga aikin nan da suke yi domin su bashi, kada a samu double standard, a samu conflict of interest. Amma yanzu In ma baka aikin gwamnati, in ma baka wani aiki, ƙarya kake kace albashin ka zai ishe ka. In likitoci ne, likita guda wanda yake abin nan ga yana aiki gwamnati, sannan insha Allah akwai private asibiti ila ta kai biyar da yake jewaya, kamar rai biyar gare shi. In lecturori ne, yana ainihin jami'a shi, sannan yana yawo jami'o'i da wasu consultancies can da ake nema. Kai kan gashi nan, don shi ne za ka je ka ga aiki babu biyan buƙata. Ina masu aikin ana yi sama-sama ne, babu biyan buƙata. Kowa ya tafi wajen abin da ya ci. Don haka ashe akwai buƙatar gwamnati ta kwatanta adalci akan wannan. Eh? To ya ce nan idan aka ba su kason ka ba yanzu ita wannan diwani ɗin ko treasury ɗin ko wannan ma'aikatar ta zakka, kuɗin da an kai setting aside nata. Kun gane? An ba su kuɗi har ya yawan kuɗin da aka yi setting aside, ya ce to sai a koma mai da kuɗin nan ga sauran categories ɗin nan na zakka su a ba su. Ƙila gwamnati a shekara ta yi budgeting ɗin zakat board, ƙila za a ba su miliyan 100. Miliyan 100 ɗin nan ko da aka zo bayan an gama biyan albashi da duk wani abu da za a yi da mi da sauransu, abin da kawai zai isa su miliyan 70. To miliyan 30 sai a koma maida su ga ɗaya daga cikin waɗannan categories ɗin guda bakwai. Shine malam ke nufi. To amma yanzu idan ya kasance situation whereby abin da an kai musu budgeting baya isa, malam ya ce akwai maganganun malamai guda biyu. Magana ta farko shine za a cika ta musu har wa yau cikin zakkat. Magana ta biyu shine ba za a cika ta musu ba, za a koma cikin aljihun gwamnati, don wannan yana cikin ayyuka na gwamnati, a cika ta musu abin da suke buƙata. Ya ce saboda me? Saboda kada zakka logistic ko kuma aiki na zakka ya cinye dukiya. Ga talakawa, amma saboda wasu abubuwa na jin daɗin ma'aikatan zakka duk sun cinye dukiya. Ai mafi yawa abin da ake yi, ko ba haka ba? Sai kaga ainihin aiki ɗin ba za a yi ba. Wasu logistics can da abubuwan da suke abin da sun cinye kuɗi. Kun gane jama'a ko? Yanzu misali in yanzu aka kawo wani ciwo, misali aka kawo wani program wanda za su yi benefiting, za ka ga ma'aikatan da waɗanda suke aiki ƙarƙashin wannan program ɗin, kuɗin da ake kashe musu ya fi waɗanda aka yi aiki a kansu. In wata kwalara ce, in wata cuta ce, sai ka ga waɗanda suke aiki, ma'aikatan wurin da gidan da aka yi na wannan abin nan, benefiting ɗin waɗanda aka yi don su. Yanzu misali kamar ma'aikatan ƙila noma, sai ga ƙila ma'aikatan noma ɗin da motocin da za a saye musu da gidajen da za a ɗauka musu da wasu allowances ɗinsu da wasu seminar ɗinsu, seminar ma ba a yin ta a nan, sai an je America an yi ta. Da duk kashe kuɗi, sai ka gani abin da waɗanda purpose na creating ɗin wannan agency za su yi benefiting ƙila bai wuce 30% ba, duk saura ya tafi ga ma'aikata. Shine mala ya ce to nan ba za a bari ma'aikatan zakka su cinye zakka ba, duk zakka ta cinye abin nan. Kun gane ko? In dai bai isa ba sai gwamnati ta cika ta, don aikin ta ne, aiki na ƙarƙashin gwamnati na musulunci. Mun ji wannan ko jama'a ko? To wannan shine na uku, sai mu je na huɗu. Wasahamu rabi'u al-mu'allafatu qulubuhum wa hum arba'atu asnafin sinfun yata'allafuhum lima'unati sinfun yata'allafuhum lima'unati al-muslimin wa sinfun yata'allafuhum lil-kaffi 'anil muslimin wa sinfun yata'allafuhum liraghabatihim fil islam wa sinfun litarghibi qaumihim wa asha'irihim fil islam. Faman kana min hadhihi al-asnaf al-arba'a musliman jaza an yu'ta min sahmi al-mu'allafati min az-zakah ومن كان منهم مشركا عدل به عن مال الزكاة إلى سهم المصالح من الفيء والغنائم. ما ce category na huɗu daga cikin jerin guda takwas da ake ba zakka shine mu'allafatu qulubuhum.
Waɗanda ake lallashin zukatansu, ake ƙoƙarin a tattara zukatansu a jawo su ga musulunci. Sai ce nan wannan mutanen kashi huɗu ne. Na farko, akwai waɗanda ake ƙoƙarin jawo su da kwaɗaita musu musulunci saboda taimakon musulunci. Idan aka yi wannan taimakon su ɗin, taimakon musulunci ne, saboda suna tare ma musulunci wani abu. Na biyu, ya ce nau'in mutanen da ga ainihi ba musulmi ba ne, amma ana ba su zakka, ana ce musu mu'allafati qulubuhum saboda a tsira daga sharrinsu. Kila inda suke musulunci yana da rauni, sai a ba su zakka domin a tsira daga sharrinsu. Na uku, don a jawo su ga musulunci. Su ma ba musulmi ba ne kuma ba su iya cutar da musulmi, amma idan aka ba su zakkan nan ana ganin ana iya ƙoƙarin wannan abin ya jawo su. Wannan za ka same shi a ko'ina. Yanzu jama'a, kamar irin mutanen da muke zaune da su wanda ba musulmi ba, wasu masakin ne haƙiƙa. Ɗan abu kaɗan za ka ƙaddama musu, ba wai ka yi bribing ɗinsu ba, a ɗan abu kaɗan za ka nuna musu concern da rahama da jinƙayi ka jawo su. Wasu iya ka duba ban mutanen da muke da su irin wannan. Yanzu in irin waɗanda suke minority, irin sakacin da al'umman musulmi suka yi, Allah ji kansu da rahama, irin garuruwanmu na musulmi waɗannan waɗanda ake ce ma arna ɗin nan, aka bar su ba a ƙoƙarin shigowa da su cikin musulunci, har kiristoci suka dawo suka yi taking opportunity suka mai da su kiristoci, amma da ba su da addini. Kuka zo wajen addu'an maguza za ku ji wani ya ce ai tun lokacin Sardauna marabin su da a zo musu da irin waga da'awa. Ga kiristoci na suna ta dannawa, suna ta dannawa. Mun gani wanda wannan abu ɗan abu kaɗan da za a iya tare zakka wannan ai wannan aikin. Don haka akwai aiki a kanmu. Na huɗu, ya ce su kuma su musulmi ne, amma ana ba su zakka domin a jawo ‘yan uwansu a sha'irihim, a jawo danginsu su ga irin yadda rayuwar waɗannan ta canza. Kun ga da suka shiga musulunci, kun ga yadda rayuwarsu ta canza ba kamar lokacin da ba musulmi ba ne. Suka ga hakikanin bambanci tsakaninsu lokacin da suka shiga musulunci, aka kai yaransu makaranta, aka yi attaching ɗinsu su da ba su da sana'o'i, wannan aka samu ma'aiki wannan ma'aikata ko da lebara ne, wannan aka samu mai kilina, wannan aka samu kai kan rayuwarsu gaba ɗaya ta canza. To daga nan ƴan uwansu za su yi kwaɗayin cewa abin nan, don su wasu ba addini ya dame su ba, ba su san ma addinin ba. To ya ce, mala ya ce nan wanda ya kasance cikin wannan simfin guda huɗu na mu'allafatu qulubuhum, wanda yake musulmi direct, babu saɓani tsakanin malamai ana bashi zakka. Musulmi waɗanda suka musulunta suna da rauni, musulmi waɗanda suka musulunta ana son a yi abin nan nasu uplifting na rayuwarsu, a ɗaukaka rayuwarsu domin ya zama darasi ga danginsu, su ma ana ba su. Inda saɓani yake, shin ana iya ba kafirai waɗanda ba musulmi ba domin a kwaɗaitar da su? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, kamar da ya zo lokacin Sayyidina Umar da aka ce a ba mu'allafatu qulubi, ya ce yanzu musulunci ya wadatu da wa'annan, bai da rauni. Don haka a taƙaice inda mutane suke da rauni ashe ana iya ba da zakka. Inda musulmi suke da rauni, ashe kai musulmi kana cikin within garin da ku ne minority kuma Allah ya azzarta ka, kana ya ɗauko zakkarka ka ba wanda ba musulmi ba. Amma kai wanda ya zama ko ina musulmi ne baka da abin nan, yanzu wanda ke rayuwa a cikin remote areas misali na irin wajajen Plateau bai ɗaya ga wanda yake cikin ƙwaryar gari na Kano. Yanzu duk wanda yake ƙwaryar Kano, baka ga wanda ba za ka ba zakka ba sai wani Kirista, kai ma ka san baka kyauta ba. Amma yanzu wanda yake Filato, a ƙauyen Filato, inda gaba da baya, dama da hagu duk Kiristoci ne, kaga za ka ba da zakka. Wannan zakka, kamar da muka ambata a farkon wannan fasali, tana ɗaibe jin haushi da hasada wadda talaka yake da shi against mai shi. Don haka kana tsakanin su sai ka ba su zakka. Wannan idan da yau za a zo a ƙona ko wani abu ya tashi tashin hankali, ba za su yadda ba. Yanzu akwai wata babban ma'aikata a Jos wadda wani ke gaya min, duk rikicin da ake yi baka taɓa jin cewa an ƙona ta ba, kuma ta musulmi ce. Amma me ya kawo haka? Shine saboda su ma an jawo su. Don haka ana son wannan. To su kuma wanda ba musulmi ba, in ma har haka ne akwai buƙata a jawo su, mala ya ce ba cikin dukiyar zakka za a ba su ba, cikin fai'i da kuma ganima. Fai'i shine dukiyar da aka samo ba tare da jihadi ba, an je wajen jihadi sun ja musulmi an aje za a bin suka gudu, sai aka samu ganima. Ganima kuma bayan an gwabza yaƙi, an ci su da yaƙi, abin da aka samu duka gare su ya zama ganima, su kuma sun zama bayi. To don haka cikin wannan duki ake ɗauka a ba waɗanda ba musulmi ba, waɗanda kuma ba wurin da yake minority ba, musulmi ba minority ba ne. To wannan kenan. To mun ji wannan kashi na huɗu, sai mu je na biyar. Wa sahamul khamis, sahamul riqab, shine na bayi. Wa huwa inda Shafi'i wa Abi Hanifata masrufun fil mukatabina yudfa ilaihim qadar ma yu'taquna bihi. Wa qala Malikum yusrafu fi shira'i abid yu'taqun. Na wajen Imamu Shafi'i da Abu Hanifa sun ce wanda ake ce mu'allafatu qulubun, wanda ya halatta kar a ba kuɗin zakka, shine wanda aka ɗaura mafansa, shine mukatab. Bawa ne, sai mai gidan shi ya ce ka je ka kawo satin amount, je ka kawo miliyan 10 cikin shekara 2, daga nan ka zama ɗa. Shi aka ce ma mukatabi, wanda aka ɗaura mafansa. To wajen Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa su kaɗai ake ba domin su je su ‘yanto kansu. Amma wajen Imamu Malik shine har wanda ba a ɗaura ma fansa ba ana iya ba shi kuɗi ya je ya kai ya ce ma mai gidan shi zai sayi, ko kuma wani a biyo behind the corridor ya biya shi, kamar da Sayidina Abubakar da Sayidina Usman suka sayi bayi. A zina Abubakar ya sayi Bilal ya ‘yanta shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shine ake wa riqab. Ashe ana ba da zakka domin mutum ya ‘yanto kanshi, ya zama ɗa, ya zama ba bawa ba. Wannan kenan. Wasahamu sadis, na shida, lilgharimina, waɗanda suke yaƙi. Wahum sinfani, su ma kashi biyu ne. Sinfun minhum is, sorry, lilgharimina, masu bashi. Wahum sinfani, kashi biyu ne. Sinfun minhum istadanu fi masalihi anfusihim fayudfa'u ilaihim ma alfaqari duna algina ma yaqduna bihi diyunahum. Yace wanda ake bi bashi, ya ce kala biyu ne. Na farko su ne waɗanda suka shiga bashi saboda maslahan mutane musulmi. Ga ainihi ba shi ya ci bashi ba. Wajen settlement, wannan yana bin wani bashi, ya ɗauki abin har bashi ya karya a kan shi. Kun gane ko jama'a ko? Ko ya yi garanto ko wani abu kai kan generally for the public interest, for the interest na musulmi, sai bashi ya karu a kan shi. To wannan shi ana bashi me? Ana bashi zakka domin ya je ya settling ɗin bashin. Su kuma wasinfun minhum istadanu fi masalil muslimina fayudfa'u ma al-faqr wal gina qadar duyunihim min ghairi Min ghairi fadlin. Su na farko da muka ambata, ana ba su bashi, ana biya musu bashi, sawa'an suna da kuɗi ko ba su da kuɗi. Mutum ne mai kuɗi ya zo ya saboda shiga al'amarin jama'a har bashi ya karu a kan shi. To mai kuɗi ne ko talaka, ana bashi zakka domin ya yi settling ɗin wannan bashin da ya karu a kan shi. Kun gane ko jama'a ko? To amma wani ne shi kuma ba za a ba ba sai in yana talaka, shi ne wanda ya kasance ya ci bashi domin maslahar kanshi, amma kuma ya zama babu ganganci. Babu mi jama'a? Babu ganganci, babu sakaci. Kan mutum ya je an ce ana bai mai bashi kawai shi abin nan, dama ya san dan uwan shi ya kusan fitar da zakka, sai ya zo abin nan. To za a duba a gani bashin nan da ka ce akwai ganganci ciki ko babu. Kun san ko ga al'amarin yunwa, idan yunwa ta kama mutum ya je ci abinci, za a duba wani irin abinci ka ci. Yanzu kana jin yunwa, yunwa da za ta kashe abin nan, sai ka shiga restaurant na Nikon. A duk baka ga restaurant ba irin wannan yanzu wanda garo garo ɗin nan baka abin nan ba. Kuma da ya shiga Nikon ɗin ba cewa kawai a kawo farar shinkafa ba, a kawo kaza ga abin nan. Shi pointing ɗin wannan abin kace point and kill, ya ce a kashe wannan. A shi wannan rainin wayo ne, ba mai biya mashi sai ya biya. In bai biya ma ba, za a kai shi kurkuku a rufe. To haka shi ma bashi na ganganci. Kun gane ko jama'a ko? Na ganganci ba irin wanda ya karu akan mutum ba, ba a bashi dukiyar al'umma domin ya je ya biya. Wannan kenan. To jama'a, na bakwai da za mu shiga, ina son mu yi bayani ƙwarin gaske, kuma ga bayanin da nake son mu yi bayan karatu. Na bakwai, abin da ya sa fi sabilillahi ne. Ina son mu je akan shin wai su wane ake ce ma fi sabilillah? Majority na malamai sun tafi akan fi sabilillah shine me? Shine jihadi kawai. To za mu ga shin zakka fi sabilillah, ƙarƙashin fi sabilillah gina masallaci yana ciki, gina makaranta yana ciki, gina bohol yana ciki. Za ka iya ba da zakka a gina masallaci ko a gina bohol? To za mu zo wannan issue ɗin mu yi shi dalla-dalla domin mu ɗauki ra'ayin da ya fi ƙarfi. Lokacin ba zai isa ba. Haka za mu dakata a nan. Ashe insha Allah, in Allah ya ja kwananmu da iko, next week za mu shiga simfi na bakwai na waɗanda ake ba zakka, su ne fi sabilillah. Da Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah. To insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, wani sati su za mu yi dake an yi sallah ta jana'iza, Allah ji kanshi da rahama, shi yasa lokacin mu ya tafi insha Allah, da kuma muna son mu tattauna abin nan. Kafin tambaya, ko za mu fara karɓar tambaya kafin mu yi bayani da muke son mu yi? To ina gan bari mu karɓi tambaya tukuna. To za mu ƙirga tambaya don kada su yawa. Ɗaya, wa alaikum salam, wani ɗaya, biyu, uku, huɗu. To tambaya huɗu. To bismillah. Wa alaikum salam.
Dangane da zakka ta shinkafa, mu yanzu wasu manoma, in mutum ya noma shinkafa, yana iya kiran wasu su zo su ga shinkafar, su ga yawan ta, su faɗi kuma su biya.
Na'am. Na'am. Eh.
Su sai su cire su ci gaba da sarrafa ta.
Eh.
Wannan kuɗin da ya karɓa na shinkafar nan ita zai fitar mata zakka ko ya zai yi?
A'a. Yace zakka wasu na zuwa tun shinkafa tana abin nan shan sheranta ko? Ke ka san shan shera ko? Tana cikin abin nan nata kumba ɗinta ko? Ya zo wasu su saye, shin in ya karɓi zakka, kuɗin zakkar zai, kuɗin da ya karɓa na sai da shinkafar tashi zai fitar ma zakka ko kuma ita shinkafar? A'a. Ai can Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atu haqqahu yawm hasadi. Zakka amfanin gona ita lokacin da aka yi harvesting ba sai ka kira abin nan ba, kana harvesting kafin ka kira mai saye. Mun gane ko jama'a ko? Za ka fidda hakkin Allah. Kun ji na ɗaya?
Dalili na biyu, zakka amfanin gona ta bambanta da zakka kuɗi. Zakka kuɗi 1 over 40 ne, 2.5%. Ita kuma zakka amfanin gona, in ruwan sama aka yi, misali ba wahala wajen amfanin gona ba ɗin, za ka ba da 1/10. 1/10 nawa kenan? 10%. Kun gani? Wancan 1 over 40, wannan shi kun ga wannan shi kuma 10%. In kuma an wahala ne sannan za a ba da nawa? 1 over 20.
Wace irin wahala?
Wahala na ya zama noman rani wanda ana buƙatar mashin da ban ruwa da sauransu. Kun gane ko? To zan za ka ba da 1 over 20. To don haka kaga ashe zakkar kuɗi daban, zakkar me? Zakkar abin nan kayan amfani. Kuma ita zakkar kuɗi, bambanci na uku, zakkar kuɗi sai ta shekara guda. Kun gane? Shi kuma zakkat abin nan yanzu yanzu zaka ba da. Don haka ba za ka yi ba wannan abin amfanin gonar za ka ba da. Kun gane jama'a ko? Kuma shi amfanin gonar cikin hikima ta shari'a ana son wanda abin da ka yi amfani don mutane su ma su ɗanɗana. Kun gane? Eh? Me ka ce?
Abun shinkafar tana a ƙasa, ba a cire ba a field ɗin, za a zo a yi kuɗin a saya.
Eh.
Shi yake magana ba.
Shi kake nufi? Ba a girbe ta ba.
A'a, ai ka ga shinkafa ita riga ta yi danja, tana cikin ƙunshin nan nata, manoman da sun sani ta yi ko ba ta yi ba.
Eh. Eh.
To a wannan lokaci akwai waɗanda sukan zo su saye ta a haka ɗin, kuma sun sani ta yi.
Akwai karatun da muka yi a nan, malin kai kana nan, na wannan, na a zo a yi abin nan a kirdado tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana abin yanzu wannan yana kaza. Kun gane ko? Ana haka, amma duk da haka ba kuɗi za a ba da ba. Ka gane ko? Za a ana wannan kirdado in dai ta aminta, idza ba da salahuha. Ta wannan abin nan za a tambaya me yake da suna su manoma, shin me ake ce ma budu salah? Me ake ce ma yanzu wannan nau'i na dabino ya kai tudun mun tsira? Kun gane? Manoma su za su faɗi wannan, su ce eh to da yayi haka ko an yi iska ko an yi sanyi ya tsira, duk da cewa bai nuna ba, amma dai ya riga ya ƙosa. Manoma su za su faɗi ƙosa abin, don haka ana wannan, amma abin amfanin gona za ka ba da. Amma sharaɗin da yasa ake yin wannan, akwai hadisai da yawa. Mun gane ko? Sharaɗin da ake saboda sauƙaƙa masu manoma ɗin, amma sharaɗi ya zama sai an kira manoma masu experience sun tabbatar da cewa lalle wannan nau'i na abincin da aka noma, ko an yi iska ko an yi me, ya riga ya tsira, ya nuna. To, ta biyu, tambaya ta biyu da sauri jama'a. Okay, wa alaikum.
Batun maganar albashi a gwamnatin musulunci, an yi magana bisa ga wahala.
Eh. Eh.
Wannan wahala tare da qualification ne ko kuma babu?
Malai ce an yi magana a abin nan na musulunci game da wahala. Shin wahala ɗin nan tare da qualification ne ko me?
Akwai wanda ya wurgar da wasu 'yan canji, idan akwai wanda ya san ya wurgar da canjin, sai ya zo ya
Ok, to masha Allah. Akwai wanda ya yadda kuɗin shi, wani zai ce muna sanarwa. Akwai bambanci da abin da kun gane ko? Wanda ya wurda kuɗin shi, ya yadda kuɗin shi, in ya abin nan an ga kuɗin sai ya zo ya bayani. Kun gane ko? Insha Allah. Ba cikin cigiyar da ake magana. Cigiya yau wani yanzu da wani ne ya zo ya ce na yadda kuɗi na Allah duk wanda gani ya mai da sai mu ce a'a ba a yi. Duk da cewa ko wannan wasu malamai sun tafi akan wannan, amma dai ra'ayi wanda ya zama rajihi cewa ba cigiya ba, a'a an gani. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce shin qualification ake bi ko kuma wahala? Kun gane jama'a ko? Qualification na cewa matsayinka duka ana duba su. Ai ko ga albashi na abin nan akwai abin da ake ce salary, akwai wages, ko ba haka ba? To ana duba a matsayin mutum. Kun gane? Da me? Yanzu idan ka duba ko a daula ta musulunci, abin da ake biyan Imam Bai ɗaya da abin da ake biyan ladan. Kun gane? Kuma ladan ya hau Imam wahala, ko ba haka ba? Dan shi ne ma mafi yawa ladanni su ganin sun he liman cincintan masallaci, dan su ladanni kamar masallaci kamar ma nasu ne suke ji, saboda su suke hidima abin. Liman ya kai shigo mota ce bu an yi abin ya kama, yana gama sai ya tafi. Amma kaga ba wahalar su guda ba, amma matsayin ba ɗaya ba. Ka gane? Don haka ana duba ana kwatanta. Don shi ne ko a gwamnati nake ga aka yi wannan ma'aikatar wadda take duba duka biyu ɗin, da wahalat da kuma me, da kuma qualification. Ka gane ma'ana? Wahalar da mutum ke don shi ne akwai ma abin ga na me ake ce mai incentive da ake abin nan ko incentives ko da idan me ake ce musu allowances. Lalle an ɗauke ku duka za a riƙa biyan ku 100,000 ɗari, amma kai an saka wani special assignment, to sai a baka allowances. Wannan duka ana duba su ga musulunci. To Allah samu dace. Na uku, yi sauri, lokacin mu ya tafi. Na'am. Na'am.
Maganar wal'amiluna alaiha da ya gabata.
Na'am. Eh.
Hidima da suke wa zakkan ne qualify ɗinsu a ba su zakkan, ko kuma babu su ne qualify ɗinsu?
Ko kuma me?
Hidima da suke yi wa zakkan ne qualify ɗinsu a ba su zakka su ma, ko kuma rashin wadatan su ne qualify ɗinsu? Don wani za ka ga yana da wadata kuma na cikin amiluna alaiha.
Shine aka ce nan ya ce shin nan da aka ce al'amilina alaiha din, shin hidima da suka wa zakka na matsayinsu na ma'aikatan zakka, zakat board misali, za a biya su ko kuma saboda ba su da shi? Ko da suna da shi, can farkon babi ila baka zo ba lokacin, ko da mawadata ne, in dai ma'aikatan zakka ne za a biya su. Kun gane ko? Ko mawadata ne, in dai ma'aikatan zakka ne za a biya su domin aiki suka wa al'umma. To sai ta ƙarshe, kamar tambaya huɗu ko ila an karɓa ko? Eh, bismillah, na'am.
Kamar yanzu karamakallahu, mutum yana da dukiya sama da shekara 10 amma baya fitar da zakka.
Na'am. Eh. Eh.
Sai da ya zo ya ji wa'azi, sai shekaran da ya ji wa'azi, yanzu zakkan zai fitar da duk shekarun da suka wuce koko na wannan shekarar ne zai fitar?
Lalle duka zai biya. Mutum ne bai biyan zakka haka shekara 10. Kun gane ko? A yanzu ya ji wa'azi yana abin nan, bashi ne a kan shi, don haka zai biya wannan bashi. Kun gane ko? Ehen. Amma da ya zama cewa don shi ne a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Mu'az ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, mun gane ko? Cewa a falyakun awwala ma tad'uhum bi shahadatu an la ilaha illallah, fa inhum ata'u laka lidhalik fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim salatan fil layl, fi salatin fil yawmi wal layla, wa inhum ata'u laka lidhalika fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Mun gani? To amma in rashin sani ne na jahilcin su, misali da suka musulunta ba faɗa mashi wata zakka ba, sai kila ma bai da kuɗi, sai bayan ya samu ya ci gaba abin, daga baya ji, to wannan malamai suka ce bai biya. Amma haifaffen musulmi wanda yana da masaniyar zakka, kun gane ko, ya ƙi badawa, to wannan bashi ne akan shi, sai ya ranka ta. Kun gane bambancin su ko? Mutum ne ya musulunta bai san wani magana zakka ba, to shi wannan ana mai uzuri da jahilci. Don haka a musulunci da ake cewa uzuri ba jahilci ba uzuri ba ne. Yes, akwai wasu certain cases, rare cases, waɗanda jahilci uzuri ne. Kun gane ko jama'a ko? Akwai kuma inda ba a tolerating ɗin jahilci. A quickly, kamar da muka saba magana ta jama'a, mu riƙa kishi na al'umma, mu al'umman musulmi, a koda yaushe wanda ya samu wata dama ya taimaka ma wanda bai da ita, mai dukiya ya yi ƙoƙarin ya ɓangaren taimaka ma mutane in terms of shi ya investing ɗin dukiyar shi, ya jawo mutane waɗanda suke da ideas na business a zo a taimaka, ba don kai ba, don a ɗago da jama'a da kishi da muke magana na a koda yaushe. Ba mu gajiya, a ba mu za mu yi ƙasa a gwiwa ba, saboda mun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Lallai duk yadda kake ganin wasu ba za su ji ba, wallahi wani daga nan zai ɗauka zai yi. To don haka muna ƙara jan hankalin jama'a. Wannan ƙasar Da muke ciki, wadda muke tarayya da musulmi da wanda ba musulmi ba, an wuce mu ta fannoni da dama, ka sani ko baka sani, wanda ma wannan ba ma abin gardama ba ne. Amma a aikin gwamnati an zarta mu, an wuce mu. A kasuwanci an wuce mu. A komai da ka sani an wuce mu. Kuma mu ne muke wai kurin cewa al'umma ta musulunci ummatun wasata, wadda musulunci bai yadda da tumasanci ba, bai yadda da ragganci ba. Amma idan muka duba a ko'ina, ba masu kuɗinmu, ba middle class, babu talakawa. Haka ina jan hankalinmu, ina ƙara jan hankalinmu, kamar da ko da yaushe muna magana wannan, mu ji tsoron Allah. Dan kai Allah ya baka dama ka take ka zama mai kuɗi ko wani mai dukiya ko wani dama da kake da ita, ba dubara kanka ba ce. Wallahi Allah ya kai ka. Kai ka san in dubara kanka ce, wani ya fi ka ƙoƙari. Kai third class kake, kila ma first class yana can bai da ko sisi. Ba ƙarfinka ba ne, don kai ka san akwai wanda inda ƙulli ake cin abinci zai iya abin nan, amma bai da ko sisi. Don haka shi Allah yana ba wanda ya so, ya hana mu wanda ya so. To don haka kada ka zama anani, kai in ka samu duk wanda bai samu ba ya mutu. Mafi yawa wasu haka suke. Mutum ya kai kuɗi ya baƙe abin nan a banki, bai taimaka ma kowa. Sai dai in ya samu yau bai wannan ƙasa, gobe bai wannan ƙasa, bai wannan abin, a ta a banzatar da dukiya. Amma ko da yaushe aka tashi na magana abin nan, al'umman mu ga sunan a tituna, almajirai ne, wani iri ne, ba ruwan shi. Kuma mun ga yadda al'amarin rayuwa yake. Yanzu dai nan bayan sallah magariba da muka wani sallah, ko kai wallahi gobe ana wayar gari ka mutu, babu tabbas. Duniya nan ba komai bace. Kai tsakaninka Allah zuwan ka Abuja, kana iya kira ko mutum nawa ka je jana'iza shi? Kuma duk shekarar ka nawa Abuja, mutum nawa ka waye jana'iza, ko kai za a sallace ka? Sannan mutum nawa ka sani wanda he made it, ya gama duk abin da ake cewa ya gama, ya kai ƙololuwa aikin shi daidai ya ci dukiyar Allah, sai rayuwar ta ƙare. Balle kai da kake da kuɗi cikin cokali, kana ƙetata kanka, kana ƙetata al'ummar musulunci. Haka wallahi mu san abin da yake gabanmu, mu tashi mu taimaka ma al'umma. Wanda yake da kuɗi ya zo ya fitar da kuɗi, alal aƙalla ka ba wasu wanda suke abin nan su yi investment. In mutum 10 ka tada cikin mutum 50 da ka samu jari, wallahi an ci gaba. Sannan in sun cuce ka, ko ka ƙi ko ka so, in dukiya ta kai wani mataki dole a cuce ka. Kuma cutan nan a gobe kiyama ita ce guzurinka gobe. Amma wai saboda kada a cuce ka baka fitar da dukiya, tana can, to in Allah ya kawo mata ƙara sai ta ƙare. Kuma ka sani cewa dubarar ka na tara dukiya ka abin nan, yaranka ka abin wai cewa ka tara musu ko kai musu gidaje abin nan, wallahi ba shi ba ne. Mutum multibiloniya nawa ya bar dukiyoyi ga yaran shi, yau yaran sun zama abin tausayi, ba su da kosisi. Amma saboda tausaya ma wasu da ka yi, idan Allah ya tashi sai taimaka kai ma a kawo wanda zai taimaki abin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya gama cikin Alƙur'ani cewa ku ji tsoron cewa abin da mutum zai bari a baya. Haka ina jawo hankalinmu kafin in shigo nan, wani da ke bani wani abubuwa da ya observing wanda suna da yawa. Yanzu matsalar Uber ɗin nan, wannan motar nan daga abin nan, ya ce yana da al'ada duk ya shiga mota yana ɗan ƙoƙarin ya ja mai Uber da hira ya ji abubuwan da suke abin nan. Saboda ya ce ya gano dai na farko mafi yawan mutanen da ke Uber ɗin nan ba mutanenmu ba ne. Ya ce sannan kuma saboda rena sana'a da muke abin nan, wa'annan 'yan Uber ɗin nan da muke gani, wallahi mafi yawa da muke zaune ne, duk abin da suke samun famon ya hai ƙarfin albashinka. Kai mai white white ne ake cewa color mina ne aiki. Wallahi ya fi ka albashi. Saboda akwai wanda irin wanda suke Uber ɗin nan, balle wanda suke aiki a airport da manyan wurare, akwai wanda a yini sai ya making in 20,000 ko fiye, wai minimum 20,000, ka buga gida 30 nawa? Eh? Ban yi zaton permanent secretary kila yana abin nan ba, ko miliyan 1 ke to permanent albashin ɗin daidai ya wuce na director. Ko yanzu director ya kai 600,000, ni da na san ya wuce na Farfesa.
Inda ni sani 600,000 sun wuce na Farfesa. Kun gane ko? Dan Uber yake da su. To ina kuke jama'a? Ga graduate nan wanda ya kamata ku taimaka ma. Jama'a, ku samar mu mutane aiki. Wallahi na san wanda yake abin nan, waɗanda wasunsu suna da abin nan sakandare ne, wasu diploma, ya samar musu aiki wannan na POS kawai. Kaga da canza rayuwarsu POS wannan. Wallahi na san abin da yake biyan su. Shi wannan wanda yake abin nan, shi ko takardar bai da irin tasu. Don haka jama'a, za mu tashi tsaye. In ka je banki a ƙwaryar gidajenmu yanzu, in ka je UBA ko GT a ƙwaryar Kano, waɗanda suke bankin sun, waɗanda ba mutanenmu sun fi mutanenmu yawa. Mina ne sakacinmu ne, masu mulkinmu ne. Yanzu da gwamnan Kano misali ko wani gwamnan wata state ya yi tsaye cewa mu account ɗinmu da muke baku, account ɗin da muke baku ba za mu baku ba sai kun ɗauki 'yan jihanmu. Account ɗin gwamnati, ya kake gani? Kai da ka samu aiki a ma'aikatar gwamnati a matsayinka na shugaban da ka samu abin, mutum nawa ka ɗauka aiki? Ko kawai kana tare gidaje, kana abin nan daga kai sai matanka, sai abin nan sai yan uwanka. To duk wannan bai ishe ka misali ba, mutum nawa ka sani wanda tara dukiya yanzu babu ta, ko ya gama tare ya kai abin nan rayuwar ta ƙare, ko kuma an gama tare an gama abin nan Allah ya zare lafiyar, babu lafiyar cin dukiyar. Na haka wallahi mu tashi tsaye. Wannan magana ce ga kowa, ka duba abin da za ka yi a matsayinka na abin nan. Yau mutum nawa ka samu ma aiki, mutum nawa kai uplifting ɗin rayuwar shi, yau kana da shekara ƙila 60 70, mutum nawa ka taimaka? Kuma wannan wajen taimaka mutum nan ne kake samun farin ciki, ba wai abin da ka taimaka kanka da abin da 'yan uwanka ba ko kuma yaranka. Haka mu tashi tsaye mu ga ta hanyoyi daban-daban da za mu taimaka ma al'ummar musulmi. Mutane sunan mutanen mu abin ban tausayi. Duk wannan matsalar da kake ji, duk da cewa ba dalili ba ne wannan kidnapping da mi da mi da satan mutane da rashin imani abin saboda babu. Ba ya justifying su yi wannan. Amma mu ma muna da contributing na kowa ya halin ko oho, in ni samu gida na duk wanda kowa ya daɗe bai mutu ba. Babu tausayi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.